بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى.
A cikin wannan ayar da muka karanta akwai abubuwa guda biyu waɗanda suke za a kalle su. Abu na farko dai shine cewa an ce idan mumini an kira sunan Allah zuciyarsa na raurawa, tana jin tsoro. Gashi kuma muna da wata ayar a can da Allah yake cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Muminai nan Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Kadai muminai su ne wanda in an ambaci Allah zuciyarsu ke raurawa, take jin tsoro. A waccan aya kuma Allah ya ce muminai su ne waɗanda zuciyarsu take nutsuwa da in suka ji sunan Allah, nan kuma take firgita in suka ji sunan Allah. To in ka haɗa su, ya za a yi a sifantu da wannan? Ai aya guda ɗaya kuma duk ta taro waɗannan guda biyun akwai ta. Can da Allah yake cewa ta kashe irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Akwai bayi na Allah da in an ambaci Allah zuciyarsu na raurawa, fata suna na tamushewa, suna jin wato kunci. Sannan kuma talinu juluduhum, sai kaga fata kuma ta saki, jikinsu ya saki gaba ɗaya, zukatansu kuma sun saku idan kuma zuwa ambatan Allah. To wannan sai aka gano halaye ne waɗanda suke kasancewa muta'addidai ga bawa guda ɗaya. Idan bawa mai sabo ne ko wanda ya kauce layi ne, da an ambaci Allah kuma mumini ne, to sai ya ji tsoro. Da an ambaci Allah sai ya ji tsoro, dan ba abin wasa da shi ba ne, shi ba abin wasa ba ne, kuma gashi shi ya kaucewa abin da yake so. To kuma idan mumini mai zama kan abin da Allah yake umarni ne, sai dai taratan ya sauka ya dawo, to in an ambaci Allah daɗi yake ji, nutsuwa yake samu. To kaga nan ne halayen suka zama guda biyu. Da haka idan bawa Allah ya taimake shi kan siratal mustaqim yake, to ana ƙara ambatan Allah na ƙara samun nutsuwa. Shine wanda da za a zo a ce ga mutuwa nan, sai ya ji bai samu wani firgici da tashin hankali ba. Saboda me? Saboda yana da nutsuwa a cikin zuciyarsa da ubangijin nasa. In ya mutu kuma ina za shi? Wajen Allah za shi. To kuma shine wanda idan ba daidai mutum yake ba, da ya ji karo-karo irin na mutuwa, to fargaba da komai da tashi hankali ya same shi. Domin ko zuciyarsa aka tambaya cewa ina za shi, sai ta ce masa ba kyau. Zuciya ba ta ha'intar mutum shi a karan kansa. Muddin ba daidai kake ba, kai da kanka tambayar ta yaya, za ta ce maka ba lafiya. An gane? In kana so ka gane a daidai ke ko ba daidai kake ba, tambayi zuciyarka halin da kake ciki a wannan lokacin, za ta ce maka ko da ke ko ba kyau. In halin da kake ciki mai kyau ne, yanzu kana cikin ibada, kana cikin nutsuwa, ka fuskanci Allah, zuciyarka ta ce to da za ka tafi yanzu fa, Allah sai ka ji ta maka albishir, ta ce a da rangwame babu abubuwa. To amma sanda kake cikin ba haka ba fa, In aka kawo mata tayin ya in kika tafi yanzu, ai ko kana so ka ce da kyau sai ta ce ma ba ƙarya kake, sai ta ƙaryata ka. To Allah ya ce ula'ika hum lahum darajatun inda rabbihim. Waɗannan masu wannan sufofi, Allah ya ce na tanadar musu wata daraja, darajar a wurin wa? A wurin Ubangiji su, ba ta duniya ba ce kenan. Daraja ce a wajen Allah. Daraja a wajen Allah daban, daraja a wajen mutane daban. Daraja a wajen Allah shine girmama ka a wurinsa da kusanci, in kuma ka mutu ya sa ka a cikin ni'ima. Amma daraja a wajen mutane fa, ka zama kana da, kana da, kana da. Waɗannan shine daraja a wajen mutum. Da zarar baka da duk waɗannan ka zo ba daraja. To shi a wajen Allah ba wannan ba ne ba. Allah yake faɗa cewa a cikin wata aya cewa idan na girmama bawa da samu, fa yaqulu rabbi akraman. Da na ba wa ɗan adam yalwa da dukiya da arziki sai ce Allah ya girmama ni. Yace idan kuma na kuntata rayuwarsa sai ce rabbi ahana, Allah ya kaskantar da ni. Allah ya ce kalla, duk su biyun ƙarya suke, ba haka ba ne. Ba da kuɗi ba girmamawa ba ne a wurina dan na baka kuɗi na baka dukiya, kalla. Ban baka kuɗi ba, ban baka kaza ba, ba kaskanci ba ne, kalla. Duk ba haka ba ne. Ya abin yake shine, a'a, girma na nan ga wanda ya bi ni a wurina, kuma shine mai girma. Rashin girma na nan da kaskanci ga wanda bai bi ni ba, a nan rashin girma yake, shikenan. Lahum darajatun inda rabbihim. Lalle waɗannan masu wannan sifofi guda biyar suna da darajoji a wurin Allah. Manazil fil janna, darajoji ne a aljanna. Kakka ji an ce aljanna guda bakwai ce ko guda takwas, duk a ce yan kaza suna kaza, duk kuna cikin kaza, ko kun shiga cikin aljannar guda ɗaya, da kai da ni da wane da wane a cikin aljanna, kuma darajar mu ba ɗaya ba ce, ba irin jin daɗi ɗaya zani ba. Abin da zan taɓa ba shi za ka taɓa ba, saboda martaba ba ɗaya bace ba. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jannati mi'atu daraja, ma baina darajataini mi'atu amin. Kaji, a cikin aljanna akwai daraja 100. To wataƙila wani yana daraja ta ɗaya, wani ya tafi ta biyu, wani ta uku, wani ta huɗu, wani yana ta ɗarin fa. To sai ya ce kuma tsakanin kowace daraja da daraja, inda za a yi tafiya irin tafiya ta mahayin doki mai sukuwa, shekara 1000 zai yi daga wannan daraja ba a kai ga wancan daraja ba. Da Allah kallon mu yanzu, kai wanda yake kan daraja ta 100, kana kan daraja ta 100 ta ɗaya, duk tsakanin kowace daraja daraja tafiya shekara 1000 shekara ya ake, ina za ka gan shi? To ba shiga aljanna kaɗai ba, ka san ka nemi daraja a wurin Allah. Shi yasa sai ya ce lahum darajatun inda rabbihim. Waɗanda suke da wannan sifofin guda biyar, ko ba komai aƙalla duk wanda ya hau kan wannan sifar guda biyar ya wuce daraja ɗaya. Saboda Allah bai ce lahum darajatan ba, darajatun ba, darajatun. Ba san dai ko nawa aka bashi ba. Biyu ne, uku ne, daga uku za su fara ne. Uku ne, huɗu ne, biyar ne, ɗarin za a bashi, amma dai darajatu. Lalle mai wannan yana da wasu darajoji. To kai ka wuce dai kurtu dole in dai ka hau kan wannan, kana da igiyoyi na daraja a aljanna. Allah sa mu a cikin su. Wa maghfiratun, da kuma gafara ta Allah. To kuma wannan wace gafara ce? Ga daraja an samu, kaga an shiga aljanna, sannan kuma ga gafara. Zaka kaddara kamar ko gafara ce ta fara samuwa sannan darajar. To lahum darajatun indahum, sannan maghfiratu. Ko da yake wawi baya zuwa dan tartibi, ba lalle ba ne a ce daraja ce ta fara zuwa, zai yi gafara aka fara yi sannan aka samu darajar. Tunda wawi ba dan tartibi yake zuwa ba, yana zuwa dan jam'i ne kawai. Ga gafara dai ta Ubangiji. Ala ayi halin, in gafara ta fara samuwa ita ce dama, shikenan sai Allah ya kaɗe da gafara da afuwa ta bawa, sannan zai shiga aljanna. Idan kuma bayan ya samu darajar wata gafara ce wannan daban wadda ba mu santa ba, to shi ya sani, sai an ji a ganta. Wa rizqun karimun, da wani irin arziki in ji Allah. Sai ce arzikin shi ba na karamci ba ne, shi arziki shi shine karimun. Ba a gane ba. Yanzu ba ana cewa mutum mai karamci ba, to shi arzikin kansa shine karimi. Ba wai ba arzikin ne mai karamci ba, shi kansa sunansa karimu. Ba abin girmama ba ne, shine mai girma, shi arziki shine karimi. To kaga karamcin arziki da aka yi, Aka shirya shi da ya zama karimi, wato arzikin yana shauƙinka, yana son ka, yana ƙoƙarin ya haɗu da kai saboda shi karamcinsa, shi kansa mai kari. Yanzu shi duk karimin mutum me yake yi? Ƙoƙari yake ya kyautata yayi ka. To haka arziki ke son dan ya karɓi dan aljanna ya same shi, ya karrama shi. Ba an girmama su da arzikin ba ne, shi arzikin ne zai girmama su. To.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Kamar yadda Ubangijinka ya fitar da kai daga cikin gidanka ya annabin Allah da gaskiya, wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, kuma alhalin muminai wasu jama'a daga cikin muminai sahabbanka suna masu ƙin wannan fitar. To wannan an shabbaha wani hali ne da wani hali. Dama idan ka ga kafi an fara magana da shi ko kuma an fara magana da zarafi, to kasan sun ta'allaka da wani abu dole a baya wanda ko a ɓoye yake ko a fili yake. Shi yasa in zaka ji an ce wa iz, sai ka ji an ce wa zukur, kenan akwai fi'ili da iz ɗin ta rataye da shi. To nan ma kama haka yake. A nan wasu halaye ne guda biyu da masu malaman tafsiri ko malamai na fassarar ma'ana suke saɓani akan wanne ake nufi. Allah ya fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka. Annabi yana so aka fitar da shi daga Makka? Annabi baya so, bai so barinsa Makka ba, amma tunda umarni ya zo ya karɓa. Shi yasa aka ce ma da ya zo zai fita daga Makka ya ce Allah ka shaida ina son wannan gari, ka fitar da ni daga garin da nake so, kai ni garin da ka fi so kai kuma. Shi ke ne kai shi Madina. To fitar manzon Allah Madina, sahabbansa ma ba su ji daɗi ba, saboda garin da aka haife su ne, garin da ƴan uwansu suke ciki ne, garin da suka sani ne, ba su san kowa ba fiye da wannan garin, amma aka fitar da su. To Allah yake cewa kamar yadda na fitar da kai min baitika, shine daga Makka, bil haqqi, ko fitar daga baya mai ta zama alheri. To kamar yadda ka ga haka, haka ku waɗannan da kuke jayayya akan ganima, kamar yadda na fitar da manzona daga Makka ya fito, fitar ta zama alheri, haka wannan fitowar taku daga Badar, lokacin da zan fito da za a fito yaƙin ba kwa so, amma gashi kun samu ganima har ana ta maganar wajen rabo, ta zama me? Ta zama alheri, amma fitar ba kwa so. To shi ma manzo sanda ya fito daga Makka baya so, to shi ma gashi ta zama, ya zama alheri. To an kwatanta wani halin ne da wani halin. Mai tafsiri yake cewa dalilin da ya sa aka masala wannan shine anna Aba Sufyana qadima bi'irin min Sham. Abu Sufyan kafin ya musulunta ya taho daga Sham tare da karabka 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa sun ciyo kasuwa, sun taho daga Sham za su taho Makka. Sai musulmi suka ji labari cewa ai ga Abu Sufyan nan ya taho da kayayyaki daga Makka, kuma dama ba nufin yaƙi ba ne, kasuwanci suka je yi. Sai aka yi izini da cewa musulmi a fita aje a tare su, a yi maganin su kuma a ƙwace kayayyakin. Sai musulmi suka shirya don wannan. Su musulmi suka shirya kayan fada, tunda su dama sun san abin da za su zai su, amma sun san waɗancan ba su da kayan fada. To da aka fito, manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wasallama shi da sahabbai, sai kuma su Abu Jahal sai suka ji labarin cewa ai ga annabi ya fita, za su je su tari su Abu Sufiyana. Sai Abu Jahal ya ce to ai ba mu ga ta zama ba. Su ma sai suka haɗa gangami mai ƙarfi da kayan yaƙi masu yawa, sai suka fita dan su je su kare su Abu Sufiyana. Su kuma in gwabzawa za a yi a gwabza. Da suka fita, sai annabi shi kuma dama ya fita, sai Jibrilu ya zo da farko sai ya ce masa to an yi maka izini ɗin ka taru waɗancan ɗin. Sanda aka je daidai wani fage kuma kafin a je a haɗu, sai Jibrilu ya sake zo annabi sai ya ce alkawarin da Allah ya yi shine ɗaya daga cikin jama'un nan guda biyu, ga Abu Jahal nan ya fito da karabkan yaƙi, Ga waɗancan wanda kuka fito don su, to amma Allah ya yi muku alkawarin za ku ci ɗaya daga ciki, za ku ci nasara ɗaya daga ciki, ya ba ku ɗaya, amma Allah bai faɗi wace ya bayar ba, wace ya ba su ba. An fahimta? To ana nan sai Abu Sufyan aka tashi masu gudu suka je suka ce Musa in sun biyo ta hanya kaza za su haɗu da annabi da jama'arsa, suna da kuma yawa. Sai Abu Sufyan sai ya ɗau wata hanya ta gefen dutse can, sai ya tsira har ya shiga Makka. Saurawan ne, saurawan nan guda ɗaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin su san Abu Jahal din ya tsira, sai ce Allah ya yi min alƙawarin ɗaya daga cikin jama'u guda biyu, ko Ir ko Nafir. Ir su ne su Abu Sufyana, Nafir kuma su ne su Abu Jahal. Wanne kuke ganin za mu tara? Ko waɗanne za a tara, akwai inda za a bi a tare su. Sai wasu jama'a suka ce ai a tafi wajen Iru, wannan fataken a kakata can. Sai zuciya, sai manzan Allah ransa ya ɓaci. Sai Abubakar da Umar suka taso suka durƙusa gaban annabi, suka dinga maganganu masu kyau. Suna cikin wannan magana, ɗaya daga cikin mutanen Makka ya zo ya ce, ya Rasulallahi, kutsa inda duk zaka kutsa za mu bi ka, in ka kutsa wannan kogin wallahi za mu shige shi. Sai manzo Allah ya sake cewa ashiru mutan Madina ku kawo, ya ce mutan Madina ku me kuka ce? Shi ma Sa'ad ibn Ubada ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, ba za mu gaya maka irin abin da mutanen Annabi ya gaya suka gaya masa ba, cewa ka tafi kai da Allah ku yaƙi, wallahi ka tafi mu da kai mu yaƙi. Manzo Allah sai aka yana murmushi, sai ja ragama, sai aka tafi wajen Nafir, aka tafi wajen su Abu Jahal. To amma su waɗanda suka ce a tafi wajen Iru, su ma ba wai sun ɗauki miƙiyasi ne irin na bashariya, sun kalli kansu, suka kalli yawan da aka ce su Abu Lahab su wajen 1000 suka fito, su kuma su 300 da wani abu ne su musulmi. Sannan mahayan doki cikin musulmi mutum biyu ne kawai. Sannan kayan yaƙin babu su a hannunsu, sai suka gagara a tari masu rangwama rangwama. To za ku ji a gaba inda Allah yake cewa ni ko ba su ne masu rangwama na so ne ku haɗu da masu ƙarfin dan a ga su waye su, ku kuma su waye ku. To dan haka shine abin da ya faru. To shine Allah ya ce to kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq, kamar yadda Ubangijinka ya fito da kai daga gidanka. Wato in an tafi kan ba Makka ake nufi ba kuma kenan, shine ɗaya magana. An tafi akan cewa kamar yadda aka fito da kai daga cikin wannan yaƙin, inna fariqan minal mu'minina lakarihuna, wasu jama'a inji Allah, kaga ba duka ba kenan, wasu suna kin ku tafi ku yaƙi waɗancan mayaka, suna kin wannan. Amma daga baya me ya faru gare ku? Alheri ya faru gare ku. To
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Sai Allah ya shiga ba da hikayar abin da ya faru ga su sahabbai sanda aka samu tinja-tinja, wasu su ce a tafi wajen masu kaya, wasu su ce a tafi wajen mayaka. Allah ya ce yujadilunaka fil haqqi, suna jayayya da kai a cikin lamarin gaskiya na yaƙi, kamar ba sa son yaƙin. Ba da ma ta bayyana, bayan ya bayyana gare su shi ake so kuma su je su yi. Ka annama yusaquna ila mauti, da ra'ayi ya daidaita cewa a tafi a yaƙi waɗancan, kai ka ce su ana kora wasu su zuwa yi mutuwa ne kawai. Wahum yanzuruna, suna ganin ta kirikiri yadda suke kin yaƙin kamar yadda ake kin mutuwa. Allah ya tabbatar da ana kin mutuwa, ana kin ta kuwa. A cikin tarihi, idan ka ɗauko daga tarihi, tun tarihi lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har izuwa yanzu, in kana ta bincikawa sai ka ga tarihin bayan Allah da suke ta maraba suke ta son su mutu ba su da yawa. Dama ba magana wanda ba mumini ake, wanda ba shi da ba mumini ina yake son mutuwa ba dama ya kafiri dama shi bai dama da wani abu ba, shi rayuwar za ta yanke gaba ɗaya, ba lahiran ma a can a gabansa. Kawai yana tsoron yankewar rayuwa ne, wanda bai yarda da ya imani da lahira ba kenan. To wanda ya imani da lahira daga mumine kuma, to wanda dama yake mai sabo shi ma lahirar ai dole ji tsoron mutuwa mana. To muminan tantagariya waɗanda aka da tarihin salaharsu To in ka duba in sun zo mutuwa za ka ga cewa ba san mutuwa suke ba. Kaɗan aka samu tarihi waɗanda ba su da, amma fa rashin son mutuwa daban, yanda kuma ake mutuwar daban. Ba ka son mutuwa amma gashi ta zo, kuma idan na Allah ne kai sai ya saki zuciyarka, ka ga mutum wani ya mutu ma yana murmushi. Amma kafin haka da za a ce to yaya ka mutum koko a bari. Duk bautarka da wahala dai, Allahu a'lamu, amma da yawa wanda zai ci a tafi. Sai ka ga wani wahala ma yake sha a duniya amma dai ya zauna ne saboda ba a santa. Shi yasa to ai kwatanta, in Allah ya tashi kwatance sai ya ce, da ya tashi kwatanta a nan sai ya ce kamar ana kora su zuwa mutuwa, saboda kin yaƙin da suke na su tafi yaƙin, kamar wanda ake korawa zuwa mutuwa yana kallo.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم، أن غير ذات الشوكة تكون لكم، ويريد الله أن يحق الحق بكلماته، ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Wa iz ya'idukumullahu, Allah ya ce ka ambata wa al'ummaka ya annabin Allah, iz ya'idukumullahu, lokacin da Allah yake muku alƙawari, ihda ta'ifataini, ɗaya daga cikin jama'u guda biyu, ga iru ga nafiru, ga fatake ga mayaka. Allah ya yi alƙawarin ɗaya daga cikin jama'un annaha lakum, cewa taku ce, in kun haɗu da kowace ɗaya daga ciki to taku ce wannan. To abin da ya sa Allah yake rarauka ga waɗanda ba su so a yaƙin ba, ku da aka gaya muku ta bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya yi alkawarin ɗaya daga cikin jama'un nan naku ne, ai haƙƙinku ku hari mayaƙan, saboda da su ne, da wannan ne musulunci zai ɗaukaka. Tun da dai an ce naku ne, to me na tsoro? Allah ne ya yi alkawari, to kusan ba zai tada alkawari ba. To don haka tun da ku naku ne, to lalle ya kamata a ce ku hari waɗanda suke masu yawa, don tun da an muku alkawarin sai kun hau kansu ko mun yawan nasu. Allah ya ce wata wadduna anna ghaira zati shaukati takunu lakum, amma ku a san ranku kun fi son gaira zati shauka, mara ƙarfin, mara kayan fadar, mai sauƙi saukin takunu lakum. Tunda an ce ɗaya zai zama gare ku, to a baku mai sauƙi saukin, ita kuka fi so ta zama tare da ita, ita ce taku, ita kuka mallaka, ita kuka hara. Wa yuridu Allahu an yuhiqqal haqqa, shi ko Allah na son ya bayyana gaskiya, ya bayyana ta da gwabzawar da za ku yi da waɗannan al'umma, gaskiya addinin musulunci za ta fito, kasancewa Allah na mara wa nasa baya za ta fito, bi kalimatihi, da kalmarsa cewa inna jundana lahumul galibuna. Allah ya ce rundunan mu su ne masu nasara. To Allah na so ya bayyana wannan kalmar a wannan yaƙin. Gashi ku 300 da wani abu ne, ba ku da mahaya sai ku biyu, ga su su 1000 da wani abu ne, kusan mahaya 600 da wani abu da kayan yaƙi, amma Allah ya sa ku ci su da yaƙin a haka. Kaga Allah ya haqqal haqqa bi kalimatihi. To Allah haka shi yake nufi, wa yaqta dabiral kafirina, Allah yana so ya yanke bayan kafirai gaba ɗaya, a gane cewa ba su ɗin ba ne ba, domin suna kuri cewa za su san mu suwaye, su tafi za su tarar mana mutane, yau ku sun gama, in ji kafirai ba kenan, suna yi wa jama'a su magana. To Allah na son ya yanke su za su gama, ba ku za ku gama ba. To.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
An faɗi yuhiqqal haqqa a baya, an sake faɗa yuhiqqal haqqa a yanzu. To wacce yuhiqqal haqqan daban, wannan daban kenan. Wacce yuhiqqal haqqa, Allah na so raunin da kuka kalli kanku da irin miƙiyasi na bashariya, kun ga ba ku da kayan faɗa, kun ga ba ku da yawa, to Allah yana so ku ga yanda ƙarfin Ubangiji yake na marawa nasa baya, shine ɗora mai rauni akan mai ƙarfi, hiqqul haqqa kenan bi kalimati. Wannan kuma Allah yana so ya bayyana addinin musulunci daga yau, a buga masa kuge na cewa ya zama addini wanda yake fiyayye har a ƙasashen jazirar Arab ɗin. Domin cin wannan Badar da aka yi da yaƙi, labari ya bazu a duniyar wannan lokacin cewa to fa To kuma Larabawa masu suwa da suwa da ake faɗa sun faɗi babu su, domin duk manya-manyan Ƙuraishawa an zabge su a yaƙin Badar, an yi maganin su. Addinin Musulunci ya ɗaukaka duk duniya da wannan yaƙin. To kaga a haƙƙal haƙƙanin kenan. Walau karihal mujrimuna, ko da mushrikai ba sa so kuwa.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Iz tastaghisuna rabbakum, tuna wata ni'ima daban kuma ya annabin Allah wadda aka yi muku, shine lokacin da kuke neman taimakon Ubangijinku. Ya nuna kamar gaba ɗaya gaba ɗaya haka suka haɗu suke neman, suke addu'a, suke neman taimakon Allah. Annabi ne ko ya tsaya shi kaɗai, domin a yaƙin da farko da aka haɗu annabi ya kalli sawadul kafirina, tuta da jama'a da cincirin da kafirai, ya kalli jama'a muminai sai ya keɓe, shi ne ya ɗaga hannunsa ina ya Allah, idan aka kashe wannan al'umma addinin Musulunci ya tafi, Allah ka zartar da alkawarin da kai mun. Yana ta addu'a, yana ta addu'a har sai mayafinsa na faɗuwa, Abubakar na ɗauka yana mai masa, yana faɗuwa yana mai masa. Abubakar ya ji tausayi, annabi ya ce ya Rasulullahi, ba Allah ya maka alkawarin zai ba mu nasara ba? Ba shi ya ce ɗaya daga cikin waɗannan namu ba ne ba? Yau ko sauran Abubakar ya yi? Ai shi ya san Allah, annabi shi ya san Allah, ya san yi alƙawarin. To ba ya san yi alƙawarin bai tsaya kuma yake addu'ar? Ai sanin Allah ne ya jawo hakan. Ai ya san ya iya alƙawarin ya ba da wata nasara ba wannan ba. Allah ne fa, Allah Allah ne. Yawwa, saboda haka duk abin da yake ya faɗa to ya gaya maka kai iya bawa a matsayinka na bawa, abin da ya gaya maka kenan, shi kuma ya san abin da baka sani ba. To ai kaga in duk abin da ya gaya ma din sake komawa wurinsa. Ka yarda din amma koma wurinsa dai ka dogara, saboda kar inda wani ma abin ya fasa yayi wanda ya faɗa ma daɗin. Annabi ya ta addu'a sai da ya ga lamari ya fara tafiya sosai. To shine ai wannan ansa addu'ar da aka yi ta manzon Allah, za ku ji abin da Allah ya ce, isassagi suna rabu fastajaba lakum, sai Allah ya amsa muku. Addu'ar manzon Allah ta tsaya matsayin duk addu'a kowa. Sai Allah yake magana cewa sai Allah ya amsa muku. Me ya amsa? Anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdafin, cewa to zan muku daɗi, ba wai suna da yawa ba, to mu zan mu ƙara muku da runduna ta mala'iku, za mu saukar da su murdafina mutatabi'ina, wasu na bin wasu. To.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن قلوبكم ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce ma ja'alahu Allah, Allah bai sa wannan madadin da zai yi na mala'iku ba, ya turo mala'iku su taya ko wannan yaƙi, illa bushra, sai dan albishir kadai, wala tatma inna bihi qulubukum, dan kuma zuciyarku ta nutsu. To da wannan ne wasu suke cewa mala'ikun sun zo amma ba su yaƙin ba, saboda Allah ya ce abin da mala'ikun suka zo yi su yi muku albishir kuma zuciyarku ta nutsu, ku ji kun cika fagen kuma kamar kullun ka waɗancan a cika, kuma ku samu ƙarfin rai. Wannan mala'ikun shine abin da suka zo yi, in ji wasu malama. Amma wasu suka ce a sun yi yaƙi, mala'ikun sun yaƙi. Dan Abdullahi dan Mas'ud bayan an koma yaƙin, ɗaya daga cikin kafirai yana tambaya sai ce kai, sanda ake yaƙin nan fa ina jin wata harganiya da wani hayaniya haka ta sama. To in kuma ka kallo abin da ya faru a can wata aya wanda dai shi a wannan yaƙin ne, watakila kuma ce wani ne, amma lokacin da shaidan ya ringa ziga shi, ziga su cewa ku je ana tare da ku ana kaza, amma can da ya zo ya hango mala'iku, shi yana ganin mala'ikun ai. Da ya ga mala'ikun me ya ce? Inni akhafu Allah. Sai ya zuke ce, suka ce ai na kuma za ka ce kai ina jin tsoron ni na ga abin da na gani. Da haka to kenan sun yi yaƙi a wannan magana. A wata magana kuma ba su yi yaƙin ba, sun zo don nutsawa ne da bushara kawai.
Waman nasaru, kai idan ku kuka yi nasara, idan mala'ikun ne ma suka yi abin da suka yi, nasarar ba ta zama daga mala'iku ba, mala'ika ba abin da zai iya yi, illa min indillah, nasara daga wuri na take, inji Allah. Ai ku kun san cewa turo mala'ikun lalle ko ma dai sun yi yaƙin, to an turo su ne dan dai cika wani tsari da muminan ake so a ɗora su a kai, amma ba wai dan tsananin yaƙi ne ya tsananin yaƙi aka dinga turo mala'iku ba, tunda an turo mala'iku a ƙarshe 5,000, mala'ika 5,000 ya zo yaƙi. A wace duniya za a yaƙi? Bai ba ta wannan duniyar ba, tunda ya tabbata asira da kuma tarihi ingantacce cewa Jibrilu shine shi kadai ya ɗauki garin Annabi Lutu ya zungure shi da fuffukansa shi ma guda ɗaya, ya yi sama da shi, wanda yake cikin garin bai san ana tafiya da shi ba, ruwa da yake cikin ƙwarya bai kibe ba, sai da aka yi sama sannan aka juyo ja'alna aliha safila. To mala'ika ɗaya ya sai wannan, to 5,000 me zai zo ya nan? To saboda haka ai kaga lallai akwai dai wata hikima cikin abu. Saboda haka Allah ce man nasru illa min indillah, babu wata nasara da ta kasance daga kowa sai daga gare ni. Inna Allaha, ku sani bai ce innahu ba, ai ya ce indallahi. Haƙƙin magana ta biyu a kawo lamiri a ce innahu azizun Hakim, aka ce inna Allaha, saboda a fito da mai ba da nasarar dai a fili, kar lamirin ma ka ɗauke shi ka wani wuri da shi. In ka ce inna Allaha kuma ina za ka yi shi? Sai dai ka bashi ana. To inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, azizu galibul la yughlabu, shine mai rinjaye da ba a rinjayensa, hakima mai iya tsari, in ya tsara tsarinsa shi yake tabbata. To haka ya tsara ɗin kuwa. To.
إذ يغشيكم النعاس، إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
To, muje.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Allah ya ce izi yughshikumun na'asu, kana cewa izi yughshikumun na'asu, a rama na kallon ka. Ma sadi kace yana cewa izi yughshikumun na'asu, kamar kace a dan tsaya ya gyara ku. Wata kira'a ce mala. Lokacin da wata ni'imar Allah yake ambata wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya wa sahabbansa, amma mu jita cewa ku tuna lokacin da gengedi ya zake muku. Allah ya kawo muku wannan gengedin ne amanatan, dan nutsuwa, dan wato nutsawa daga gare shi. In ba haka ba, ina ake gengedi a wajen yaki? Amma a haka saboda firgicin da sahabbai suka yi, kun san dama sun fito suna da tsoron ai, saboda sun ga halin da suke ciki, sun san kuma halin da waɗancan suke ciki. Amma a tare da haka sai Allah ya turo musu gengedi, kuma duka suka yi gengedin, kowa ya gengedin dan nutsawa daga gare shi. Sannan daga baya Allah ce wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, kuma ya san ya saukan muku da ruwa. Ana cikin yaƙin an ɗallafa, sai kuma Allah ya saukarwa da muminai ruwa, li yutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku da shi. Kila an ce ana cikin wannan yaƙin sai ya zama wannan gyangyaɗin da suka yi, wasu sun yi mafarki ma wanda ya wajauta musu wanka, ga hali ba ruwa, abu ya dame su, ga yaƙi ga cikin hali, sai Allah ya saukar da ruwa. Sai masu son wanka suka yi wanka, masu so su sha suka sha, masu su ni'imtu suka ni'imtu. Wa yuzhiba ankum rijsa shaytani, sannan kuma Allah ya tafiye muku da waswasi na shaytan. Shi kuma shaytan wai kafin wannan ruwan Bayan an tashi daga baccin, saboda ga janaba, ga wasu abubuwa sun faru ga wasu, ga kishirwa, sai shi ɗaya ke cewa to yanzu ku da ku na Allah ne, ya sauke ku inda ba ruwa, ku samu halin da kuke cikin wannan. Ga su su ko mushrikan fa can fa inda suke gindin ruwa suke, wajen ruwa suke, amma ku ga ku an kawo ku nan, ku na Allah ne. Allah ce to sai na saukan muku da ruwa dan ya tafi muku da wannan waswasin na shaidan din. Waliyar fita ala qulubikum, kuma dan Allah ya karfafi zuciyarku da yaƙini da haƙuri, ku san dai ina tare da ku din. Alamomi duka suka bayyana da za ku san ana tare da ku, ana kula da ku, alƙawarin da aka yi muku yana nan. Wa yuthabbita bihi al-aqdam, kuma inda kuke yashi ne sai Allah ya yi ruwa ya ce dan kafafunku su taka ainihin ƙasa da kyau, yanda ba za ku dinga rushewa ba, kuna takawa kuna nitsewa da kafafunku. A ƙasa ƙafarku ta tabbata, in kun tashi ku kai yaƙi da ƙarfi, saboda ƙafarku tana kan ƙasa sosai. Su kuma kenan tunda Allah ya yi wa muminai wannan ni'imar, kun san su ba a yi musu wannan ba. Su suna cikin yashin, suna cikin rashin ruwan, suna cikin firgicin, duk dai gashi nan. Su an tura musu abin da su kishi abin da aka ba muminai kuma. Iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati, Allah ya ce wannan lokacin ne fa Allah ya yi wahayi Ubangijinka zuwa ga mala'iku dan su ƙara taimakon musulmi. Da aka turo da su sai aka gaya musu aikin da za su. Da farko aka Allah ya ce wa mala'ikun anni ma'akum, ina tare da ku. Mala'ikun su ma su yi abin da aka ce su yi, kar su tsallake iyaka. Kamar Allah ce ina kallon ku. Fasabbitu allazina amanu, aikin da na kawo ku, ku tabbatar da zukatan muminai su tsaya daidai. Duk abin da za ku karfafi muminai da shi, ku karfafe su. Kaji wannan? Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, ni kuma an ji Allah zan jefa ru'ub, razani a cikin zukatan kafiran, wanda ba naku ba ne, nawa ne. Fadribu fawqa al'anaqi. To wannan umarnin wa ake yi wa? Mala'ikun ake yi wa ko kuma su da mutanen ake yi wa? To aka ce mala'ikun ake yi wa, shi ya fi rinjaye ne. Cewa Allah ya ce in kun tashi dukan kafiran, to shine ake cewa sun yi yaƙi kuma mala'ikun kenan. Ku doki wuyansu, ku sari wuya, wadribu minhum kulla banani, ku sari ƴan yatsun hannayensu kowanne na kafa da na hannu. An tsara ƴan yatsu da me za a yaƙi ga ka kuma, amma ban shirme. In naushi ma tunda ni da yatsu na sai in naushe ka, ba za ka iya naushe na. Saboda haka wannan aka ce ai. To shine daga cikin sahabbai wasu suke cewa wallahi a wannan yaƙin lalle mu mun san ni ba mu muke yaƙin nan ba. Yace sai na doshi kafiri zan kai masa sara sai in ga kansa ya yi kangal. Mala'ika ya fara gamawa da shi. To kaji. Zalika.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Waɗannan waɗanda ake wa azaban nan, mushrikan nan, ba bayan Allah ba ne ba su ma? Ba Allah ne ya gayyato su duniya ba, ya halicce su, ya ajiye su a cikin wannan rayuwar? To me ya faru gare su Allah ya sa ake musu haka? To shi yasa yake gaya maka li'annahu shaqqullaha wa rasulahu, sun tsaya a wani gefe, Allah da manzansa na wani gefe da muminai. Sun saba wa Allah da manzansa. Sabawa shine suna can, wannan suna nan. To wannan ne yasa ake wannan azabar. Duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, to fa inna Allaha shadidul iqab. To kaji wannan. Wannan kuma ya isa wa'azi ga kowa da kowa. Me yasa ake waɗancan kafiran azaba har aka turo mala'iku? Allah ce li'annahu shaqullaha wa rasula, saboda hum fi shaqqin, Allahu wa rasuluhu fi shaqqin. Su suna can, Allah yana can da manzansa. Ma'ana ba sa tare da Allah cikin umarninsa, ba sa tare da Allah, tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin saƙonsa. Saboda haka wannan yasa Allah ya ce bari a yi musu wannan azaba. To sai Allah ya ce wa man yushaqillaha wa rasulahu, ba su kadai ba, kowaye da ya dagiya akan umarnin Allah da bin manzansa, to fa inna Allah shadidul iqab, Allah zai masa akuba ko ba irin waccan ba, yana da wasu akubobin kala kala. To Allah kiyashe mu, kuma Allah ya sa duk inda annabi yake, umarnin Allah yake, muna wurin. To.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Kamar an yi tambaya, shin wannan azabar da aka yi wa kafirai a Badar iyakarta kenan, an gama musu hisabi a duniya? Allah ya ce a zalikum fazuqu, wannan samfur ne, ku ɗanɗani samfur na azaba. Amma wa anna lil kafirina azaban nar, anna azaban nari, hakika azaba ta wuta sosai mai konawa mai babbakawa tana nan tana jiransa a ranar lahira, kuma ta tabbata ga kafirai.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Ya ku muminai, daga yau wancan yaƙin ai kaga an ce sun fito saboda ba su kai yawansu ba ko kuma kaza, shi yasa suke jin tsoro. To sai Allah ya ce ga doka daga yau, ku muminai, idan kuka haɗu da kafirai suna cincirundo suna a haɗe, fala tuwalluhum adbar, kar ku ba su baya, kar su ga ƙeyo, sai dai su ga gaban ku. Kaga ba gudu kenan. Idan dai musulmi kafirai ba su linka su biyu ba suka ƙara, ba linki kawai ba, dan kafiri ya linka musulmi biyu ba zai gudu ba. Abdullahi dan Abbas ya ce man farra min salasatin to hukka lahu an yafirra, wa man farra min ithnaini faqad farra. Wanda mutum uku daga kafirai suka haɗu da shi ya gudu, wannan ba gudu ake cewa wannan ba. Amma wanda mutum biyu daga kafirai suka same shi sai ya gudu, to wannan ya yi gudu tawalla, ya ba da baya, zai shiga cikin abin da kuma ya ba da baya yake bana. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku guji abubuwa guda bakwai masu halakarwa. A ciki sai ya ce da ba da baya a fagen yaƙi, musulmi ya ba da baya kuma bayan bai cancanta ya ba da bayan ba. Misali, kafiran ba su linka ku biyu da ƙari ba, da za a ce ga mutum 100 kafiri, ga mutum 100 kafiri, ga mutum 50 mumini, ba zai gudu ba. Amma ga mutum 102, 100 da ɗoriya, ko ya ɗoriya take kafiri, amma mutum musulmi 50, to sai gudu. Shi ma in ba su gudun ba, ba wai doka ce sai sun gudun ba, in ba su gudun ba da kyau. Amma sun gudu kuma ba laifi, in dai an linka su an ɗora. Amma idan linkawa kaɗai aka yi ba za su gudu ba.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahafan fala tuwalluhumul adbar. Wannan aya ita ce wadda muka kwana akai, wadda Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka haɗu da kafirai suna cure, har saboda curinsu da yawansu, ka annahum zahifina, bisa aka ce musu zahafan, kamar suna jan ciki saboda irin tafiyar da suke a cucure. To saboda yawansu Allah ya kwatanta, to ko da suna da yawa, fala tuwalluhumul adbara, kada ku juya, kada kafiri ya ga ƙeyan musulmi in dai a fagen yaƙi ne, domin in ya ga ƙeyarsa ya kora shi kenan. To shine, amma da yake ba a fassara ko ba wannan ba, ba a fassara alƙur'ani sai da alƙur'ani, shine matakin farko abin da yake fassara kansa. Idan ka fassara wannan cewa idan ya ku mu'minai, Allah na ba da doka cewa in kun haɗu da kafirai kada ku ba su baya, to komun yawan kafiran, bare ma nan gashi an ce zahafan ay mujtama'ina, suna tare a da yawa, to kenan komun yawan kafirai mumini ba zai gudu ba. A'a, akwai can in yakun minkum 20 sabiruna ya galibu mi'ataini. Haka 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 ayoyi wasu na shafa wasu, wasu na sauka bayan wasu, Allah na rangwatawa wasu al'umma kai saboda halin da ya kalli suna ciki. Idan mutum kafiri guda 10 ne, musulmi guda biyar, ba damar gudu. Amma idan kafiri 11 ne ko 12, musulmi biyar, to musulmi in sun gudu a lokacin ba su keta doka ba. Saboda haka ashe wannan ayar cewa idza laqitumul ladina kafaru fala tuwalluhumul adbar ba Allah itlaqi take ba.
Ba hukunci ne mutlaki ba, ko mun yawan su kar ku ba da baya. A'a, akwai awo, akwai awo. Idan suna da yawan da suka linka ku daidai wa daida, 10 da 5, ba za ku gudu ba. Domin mumini shi yana da ƙarfi guda biyu, shi kuma wancan ƙarfi guda ɗaya ne. Ga ƙarfinsa na al'ada, ga kuma ƙarfin da Allah yake sa masa na hasken addinin musulunci. Sanda yake yaƙin Allah yake kallo, ya ji kamar ya je ya ci babu ma, saboda abin da yake dosa aikin ubangijinsa ne. To shi wancan gunki ne yasa shi yaƙin? Ba abin da yake takama da shi sai kansa. To da haka ba za a gudu ba idan ana daidai wa daida, ko ba a ma ƙarasa ku ba. Dan yanzu kafiri takwas, musulmi biyar, ai ba dama. To kuma haka aka yi ta yaƙin fa a wannan lokacin, kuma musulmin na cin nasara. Ba wai abu ne ba gwaji ba, wanda ya ƙera musulmin ya ƙera kafirin, shi ya san ƙarfin kowa, shi ya san wanda zai iya ɗin, shi ya sa ya ba da wannan oda. To don haka ya ce za ta kitimul ladina kafaru za fala tuwalluhum, sai ce wa may yuwallihim yawma idhin dubarahu.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Ga hukunci nan, kamar an tambayi Allah, idan kafiri, idan musulmi ya gudu fa haka kawai, ko kuma ya gamu da kafiran ya gudu, Allah ce mai wallihim yawma idhin dubarahu, duk wanda ya zama ya kwarara a guje, ya juya baya wa kafirai, faqad ba abi ghadabin min Allah, shine hukuncinsa. Wannan ya koma da fushi na Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa jahannama ce, wa bi'sal masir, tip da makoma a ce makomar mutum jahannama ce. To sai Allah ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan. Idan kaga wanda ya koma baya daga yaƙi, fagen yaƙi daga musulmi, kuma bai yi laifi ba, sai mutum biyu. Mutahayyizan, mutaharrifan liqitalin shine mai koma bawa baya dan gwanintar yaƙi. Mutaharrifan, almutaharrifu shine allazi yuzilu nafsahu ila janibi, yana gusar da kansa zuwa wani wuri, amma makirci yake yi. Musulmi ne ko musulmai ne, kuka kalli kafiran kuka ga a inda suke ba ku da fagen da za ku ware ku danƙe su, ku cakume su, saboda sarƙaƙiya a wurin, sai ku kamar kun gudu, su kuma su ga kamar sun kora ku, ashe sarari kuke so ku samu, ku danƙe su. To mutaharrifan liqitali kenan. Yanzu da Allah bai ba da wannan damar ba, ko dan dabarar yaƙin ne, in zaka juya a baya, ba an ce ba ka bashi bayan ba kenan? To an ce kuma falatu walluhumul adbara. To Allah ya ce a'a, ka iya ba da bayan idan ka koma baya dan dabarar yaƙi, dan gwanintar yaƙi, shine mutaharrifan liqitali. Sai wanda ya ja baya ya koma amma dan waye dabarar yaƙi, dan gwanintar yaƙi. Au mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma mai tara kansa wanda zai koma baya amma so yake je yan uwansa suna can baya da shi kaɗan, ya je ya sake haɗuwa da ƙarfin yan uwansa su dawo. Ba dai gudu ba ne da na gudu kenan. An gane? To wannan Allah ya ce ba komai. Wannan mutum biyu, da mai yin komawa baya dan dabarar yaƙi, da komawa baya ya je ya haɗu da yan uwansa. An ce walau ila baladin, ko da zuwa wani gari ne yan uwan naka suke kusa da garin da ake yaƙin, sai ka je ka ce kai ku taho suna nan, ai zuwa kai ka je kayo gayya. Wannan ma ba a ƙirga wannan abe ba da baya. Abdullahi dan Umar a lokacin suna matasan sahabbai, shi da wani abokinsa suna cikin wani yaƙi da manzon Allah ya tura, yaƙi na ture. An je yaƙin sai ɗauki aka ɗauki aka kawo musu zafa, kafirai suka kawo zafa, sai aka baje. To hankali har ya ɓace, su dai suka ce suna waye gari, sai suka suna tafiya sai suka gansu kawai a Madina. Sai suka kalli juna suka ce kai, to ai mun zama masu gudun yaƙi, mun zama abin nan, mun shikenan mun fada cikin halaka, mun halaka. Tunda Allah ya ce wanda duk suka fazama. Sai to me shawara? Suka ce to yanzu dai komawa za mu yi, mun koma to yanzu ba mu san inda mutanen mu suke ba, kuma mu je mu haɗu da su mu biyu kawai kuma. Sai suka ce to mu shiga Madina mu ɓoye.
Har sai sun dawo suka rasa nutsuwa, sai suka shiga mu tafi wajen annabi. Tun da dama manzon Allah a lokacin shi tura yaƙin yayi. Sai suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa an yi sallah, sai ya gansu yayi haka, ya san sun tafi yaƙi. Sai Abdullahi ɗan ce nahanul fararuna, eh mu ne masu gudun yaƙi. Sai ce a la bal antum akaruna wa ana fi'atukum. Ba an ce aw mutahayyizan ila fi'atin ba. In ka ga wanda bai fada fashin Allah ba sai wanda ya koma dan a cikin wasu jama'a tasa, sai ce ni ne jama'a ku kuka taho wurina, ana fi'atukum antum akaruna. Eh, masu koma su kawo bara ne, ni ne ku mutanen naku. Eh, shikenan. Ai wato wannan zamani wallahi malam yayi daɗi, amma Allah zai ara, zai ba mu shi a lahira. To ai duk abin da ya same ka kawai ka tafi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Lafiyar abin ta isa, wallahi lafiyar ta isa, amma sai yanzu kai ta kuni kuni. Eh to Allah ta wala da mu kuma mu tafi ina to.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Allah ce falam taqtuluhum, ku muminai a yaƙin Badar da kuka ga kun kashe kafirai, kun kashe manyansu, kun kashe ƙananansu, falam taqtuluhum, ba ku kuka kashe su ba. To ai su kuma sun ga su suka kisa, amma an ce ba ku kuka kisan ba, shi sa kalmar lakin ta biyo baya, allati tufidul istidraka, ana so a istidraki. Ya kuna ganin kun shiga riɗiwa ne, to bari a yi muku istidraki a riskar da ku. Walakin Allahu qatalahum, Allah ne ya kashe su. Saboda shauƙin su su ji ma waye kisan, ba a ce walakin qatalahumullahu ba, sai aka ce aka fara cewa walakin Allah qatalahu, aka fara karo musu Allah wanda ya aikin da wuri. Haka idan kaga an gabatar da wani abin da ba takhsisi ba ne, a ina walakin Allah qata taqdimi da ta'khiri yana da fawaid da yawa irin nasa, kowanne da irin maza. Zai iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, to shine cewa kai kadai muke bauta, ka kai taqdimi ta'khiri nan dan ka kulle ƙofa, baka ce na abudu iyyaka ba, bare a sake cewa na abudu gairaka kuma. A'a, iyyaka na abudu ba irin wannan ba ne. Lakin Allah qatalahum, wannan ana gabatar da irin wannan ne littashwiki, saboda suna shauƙin su ji waye ya kisa, sai a fara kara musu sunan wanda ya kisa. Ba da an ce qatalahum, har yanzu a cikin qatalahum ba su ji wanda ya kisa ba, sannan sai daga baya za su ji Allahu din. Amma killan laha ba sun san shi zai kisan, ko da wani fi'ili ne ma zai biyo baya dai shine dai yawa nasa ne. Saboda haka sai Allah ya ce ba ku kuka kisan ba, walakin Allah qatalahum, cewa Ubangiji shi yayi kisa.
الحمد